واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
To bancin an ƙara kisa Maryam, sannan an ka faɗi kisa Annabi Ibrahim, wanda yake wannan kisa ta zan hujja akan kowane musulmi. Bai yiwuwa ka ga babanka cikin bata kace bari in ƙyale shi domin babana ne, don ban son shi ya ɓaci, domin ranar tashin kiyama in Allah ya kire shi zuwa wuta ba ka iya kare shi zuwa ga wuta. Sai dai in ka yi mai nasiha nan ya nuna damuwar shi, kana cewa baba yi hankuri, ban san ba ka so ba, shikenan. Ba an dai faɗa mai yaji bai cewa bai taɓa ji ba. Allah ya ce waskur, ka ambata fil kitabi, cikin littafin Qur'ani ka ambaci kisa Ibrahim, annabi Ibrahim, innahu kana siddiqa, annabi Ibrahim ya zama mutum ne mai gaskiya, nabiyan kuma annabi ne. In qala li abi, lokacin da yake ga babansa Azara. Azara yana ci babban mutum daga cikin gwamnatin Namarud, kama a ce abin nan minista daga cikin gwamnatin Namarud, amma yana bauta ma gumaka. Annabi Ibrahim ya ce ya abbata, ya kai babana, lima ta'budu, dan me hake bauta ma ma la yasma'u, abin da bai jin ka, wala yubsir, kuma bai ganin ka, ko da ka roƙe shi bai jin ka, ko da ka nemi wata buƙata ya kare ka daga wata cuta bai ganin cutar, wala yughni anka shay'an, kuma bai wadatar da kai da komai, bai auhanin ka, bai cuta ma in ka babbauta mishi. Da wannan ga abin da baban shi ya ce, qala.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Qala, sai Azara ya ce aragib anta an alihati ya Ibrahim, yanzu kai Ibrahim kai ne ke ƙi ga allolanmu, haka ta faɗa min wannan magana kace in babbauta ma shaidan, in babbauta ma gunki, yanzu kai haka na kyama ga allolanmu waɗanda muke bauta mawa. La in lam tantahi, wallahi in baka hannu daga wannan magana da kake faɗa mini ba, la arjumannaka, wallahi zan sa jehe ka, wa ajurni maliya, kuma ka kaurace mini tsawon lokaci, ban buƙata ganin ka, ka bar wurina. Qala, sai annabi Ibrahim ya ce salamu alaik, aminci ya tabbata gare ka, ya hankali baba, ban yin zaton ranka zai ɓata kan wannan. Yace sa'astaghfirun laka rabbi, da sannu zan neman ma gafara ubangiji na, innahu kana bi hafiya, haƙiƙa ubangiji na ya zan mai rangwame yake gare ni, zan nemi gafara, zan neman ma gafara ubangiji na. Wa ka mulku wa da gumakan duka an ya babbar ya rataye ma babban gatari. Sun ka dawo suna tunanin wane ne ya aikata wannan aiki ga allolanmu. Sai wani talaka ya ce to na ji wani yaro wanda ake ce mai Ibrahim yana ta sai ya yi makirci ga waɗannan gumaka, yana yaƙi da shi ne. An ka kira annabi Ibrahim an ka ce wane ne ya sa da waɗannan gumaka? Ya ce ku tambayi babban su, ba ga babban su nan shi da adara sai da gatari ba. Sun kai su suna tunani sun ka ce to ai bai magana. Ya ce to ya kuke bauta ma abin da bai magana? Sai sun ka dubi annabi Ibrahim yaro ne bisa gare su, me yasa ke musu wannan magana bai girmama su? Sai sun ka husata da shi. Daga cikin su masu ba shawara sun ka ce abin da ya kamata a kashe annabi Ibrahim ko kuma a ƙone shi, ku taimaki allolan ku in kun zama masu taimakon allolan kuke. Kaga rashin basira ta wanda Allah ya batar. Ya mutum zai taimaki Allah shi ba Allah shi ke taimakon shi ba? Shikenan an ka shirya a ƙone annabi Ibrahim. A bancin an shirya ƙone annabi Ibrahim, an ce an kunna wuta amma ba mai iya kaiwa wurin wutar domin zahi, balle a kai annabi Ibrahim a jefa. To sai an shaidan ya shirya cewa abin da ya kamata a shirya majaujawa a daura annabi Ibrahim a aza shi bisa majaujawa a halba. To lokacin da an ka za a aza shi ga majaujawa, an ce mala'ika Jibril ya yi magana da Allah, ce ya Allah, duniya baka da wani masoyi sai annabi Ibrahim, ga can kuma Namarud da mataimakansa za su ƙone shi. Allah ya ce ma mala'ika Jibril ka tai ka tambaye shi in yana buƙatar taimako ka taimake shi. Ya zo mala'ika Jibril ya zo tambayi annabi Ibrahim ya ce Allah ya umarni gare ni in tambaye ka in kana buƙatar taimako in taimake ka in tsere da kai daga wannan makirci. Ya ce a'a, taimako in naka ne ba ni so. Ya ce to me yasa ba ka roƙon Allah ya taimake ka? Ya ce Allah bai san halin da nake ciki ba. Ya ce eh Allah ya sani. Ya ce to na wadatu daga in roƙe shi. Shikenan an kaza annabi Ibrahim a halba shi zuwa ga majaujawa ya kai wuta. Kamin ya kai wuta Allah ya umarni ga wuta ce ya na rukuni bardan wa salamu ala Ibrahim. Ya ce wuta ki zama mai sanyi kuma sanyin nan kada ya cuci annabi Ibrahim, ya zama mai sa lahiya ga annabi Ibrahim.
Annabi Ibrahim ya kai cikin wuta, abinda an ka ɗaure shi da shi ya kace, ga wuta na ci amma ba ta da zahi, ba ta ƙuna, domin tana ƙuna ne da izinin Allah, Allah bai ba ta izini ba. Ganin haka nan take wasu samari biyu sun kai imani da Annabi Ibrahim, an ce da mace da namiji. Lokacin Annabi Lut yana saurayi, ba ba shi annabta ba, amma ya imani da Annabi Ibrahim. Kuma akwai Saratu wadda yake mata Annabi Ibrahim ce, tana budurwa ta yi imani da shi. Lokacin da ya hijira, ya yi hijira tare da su. Annabi Ibrahim, Annabi Lut an ce ya zanna wani gari yana kira mutane zuwa ga addini. Lokacin duk ba ba shi annabta ba. Annabi Ibrahim ya wuce da matar shi Saratu. Sun sauka garin wani azzalumin sarki wanda yake ba wai sarki ne na ƙwarai ba. Ya riƙe mata Annabi Ibrahim, ya sa a kai Annabi Ibrahim wani masauki, ya aje matar gidan shi, shi wannan sarkin. Lokacin da ya nemi saduwa da mata Annabi Ibrahim, in ya mika hannunsa ya taɓe ta, sai jinin hannunsa ya jaye, sai ya ji kamar ya abin nan ya kame, kamar wuta ta kama shi, sai ya jaye hannunsa. In ya jawo hannunsa ya ji jinin shi ya dawo. In ya koma ya riƙa ta, sai jinin shi ya ɗauke, sai ya hirgita ya dawo da hannunsa. Ya yi haka ya kai sau uku, sai ya ƙyale ta. Sai sa aka kira mai Annabi Ibrahim, ya ce ya kuke da wannan mata? Ce ya uwa ta ce. Ya ce to shi kenan. Lokacin da Annabi Ibrahim ya tashi ta shi, ya ce a zaɓo mai daga cikin bayin shi, a zaɓo mai mace mai kyau. Sai an ka zaɓo wata mata wadda ake kira Hajar. Sai ce ya bayar da ita ta riƙa yi ma Saratu hidima, ya bayar da ita ta zambaiwa ga Saratu. Hadayar da ya bata kenan, sai sun ka tafi. Lokacin da tsoha ya kama Annabi Ibrahim, tsoha ya kama ita kuma Saratu, amma ba su haihu ba. Sai ta ce na baka wannan yarinya Hajar, ka mai da ita mata, ka yanta ta. Shikenan Annabi Ibrahim ya yadda da wannan. Lokacin da ya yanta ta, lokaci guda sai ta samu ciki. Sai Sara ta koma tunani kenan in ta haihu ita adda gida kenan, ba ta zan baiwa ba. Sai ta nuna ma Annabi Ibrahim ba za ta yadda ta zauna da Sara abin Hajar ba gida guda. Sai dai duk inda zai kai Hajar ya san inda zai kai ta. Annabi Ibrahim bai yiwa ya saba ma Saratu, domin ta baro uwayenta tun tana budurwa ta yi imani da Annabi Ibrahim, ga kuma akan wannan bai yiwa ya saba mata. Ya ɗauki Hajar da cikinta ya kai ta abin nan Makka, lokacin babu wani ni'ima illa duwar wasu da tsaunuka kawai. Tana da cikin Annabi Isma'il. To lokacin bayan ta haihu a ita Hajar kamar tsawon shekara 30, domin tsakanin Annabi Ibrahim, tsakanin Annabi Ishaqa da Annabi Isma'il akwai tsakanin shekara 30. To bayan shekara 30 ɗin nan har an aiko Annabi Lutu ya zan annabi, yana kiran mutanensa zuwa ga su dawo su bar sabon Allah, su yi imani, domin mutanen Lutu suna luwaɗi ne tsakanin mazansu da mazansu, sun ka ban matansu, matansu na maɗigo. Annabi Lutu ya tada su su yi musu wa'azi su bar wannan. Sun ka ƙya, sun ka nemi Annabi Lutu cewa ya ce Allah ya halakar da su, ba za su ba abin da suke yi ba. Roƙon cewa a zo da azaba, sai an ka aika mala'iki guda 12 cewa su ce su halakar da alƙaryar Lut. Amma su biya wurin Annabi Ibrahim su mai bishara za a bashi ɗa. Bancin ga Hajar can abin nan ta haihi Isma'il. Bai da wata mata sai Saratu, ai mai bishara cewa Saratu za su samu ɗa, za su samu ciki ta haihu. Da ku ba taɓa haihuwa ba. Ga ta ta kai abin nan shekara 99. Annabi Ibrahim yana da shekara 120, sun tsufa. Ta sannan bancin haihuwar Ishaqa ga kuma ɗa Yaƙub wanda ke suna da rai za su ga wannan. Allah ya ce mun ba shi ɗan Ishaqa da Yaƙub, wa kullum dukkan waɗannan minhuma da gare su ja'alna nabiyyan, mun sanya su annabawa ne. Wa Hamna lahu, sannan mun ka baya ga shi Annabi Ibrahim min rahmatina, mun ba shi daga rahaman mu annabta da 'ya'ya da dukiya. Waja'alna lahu lisana sidiq, kuma mun ka sanya ma Annabi Ibrahima da waɗannan zuriya tashi harshe na yabo a aliyya wanda yake maɗaukaki, wanda yake mutanen ƙarshe ya faɗi kissa waɗannan annabawa za a yabe su domin mutanen ƙwarai ne, kuma tun duniya 'yan aljanna ne. Wazkur fil kitabi Musa.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Wazkur fil kitabi Musa, kuma ka ambaci kissa Annabi Musa cikin littafi wanda yake an aiko shi zuwa ga Fir'auna. Innahu kana mukhlisan, haqiqa shi Annabi Musa mai tsarki ne, wa kana rasulan, kuma annabi ne, nabiyan, kuma annabin Allah ne, kuma manzo ne, kuma annabi ne. Wa nadainahu, Allah ce mun kire shi bi kaulihi game da kiran Allah, Yana cewa ya Musa inni ana Allah, ya kai Annabi Musa ni ne Allah. Lokacin da Annabi Musa ya baro Madayyan za a Misira. Wa qarrabnahu najiya, Allah ce mun kusanto da Annabi Musa domin asiri. Wa habna lahu min rahmatina.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Ta wa habna lahu min rahmatina, sannan mun ka bayar ga Annabi Musa game da rahaman mu akahu Harun, mun ka bashi dan uwan shi Harun nabiyan, mun ka sanya shi ma annabi ne, domin shi ma Harun da yana tare da Fir'auna. Lokacin da aka aiko Annabi Musa ya roƙi a bashi dama ya zan Harun ya zan tare da shi, a sai kira domin ga ya cikin Fir'auna ya dawo zuwa ga Annabi Musa. Allah ya ce game da rahama tamu mun ka bashi Harun kuma ya zan mun sa shi annabi ne shi Haruna ɗin. Wa zikr fil kitabi Isma'il.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Wa zikr fil kitabi Isma'il, kuma ka ambaci kissa annabi Isma'il cikin littafi. Innahu kana siddiqa, shi annabi Isma'il ya zama mai gaskantawa ne alwa'd ga wa'adi. Wa kana rasulan, kuma ya zama annabi ne nabiyan, wa kana rasulan, ya zama manzo ne nabiyan kuma annabi ne. A domin rasulullahi daban, annabin Allah daban. Annabi wanda yake an saukan mai da wahayi ba a yadda ba kowa ba sai dai ya aiki da shi kawai. Rasulullahi wanda yake an saukan mai da wahayi ko da matarsa an ce ya faɗa ma ta yi aiki da wannan umarnin wanda yake daga Allah, to ya zan rasulullah. Wa kana ya'muru ahlahu, shi annabi Isma'ila ya zan yana horon iyalin shi bi salatin da tsaye da sallah wa zakatin da ba da zakka. Wa kana inda rabbihi marliya, annabi Isma'ila ya zan yardadde ne wajen ubangijinsa. Wa zkur fil kitabi Idris.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مقانا عليا.
Wa zkur fil kitabi Idris, kuma ka ambaci kissa annabi Idris cikin littafi. Innahu kana siddiqa, shi annabi Idris ya zama mai gaskiya ne nabiyan kuma annabi ne. Wa rafa'nahu, Allah ce mun ɗaukaki annabi Idris makana aliyan bagire maɗaukaki. Abin da mai sharhi ya ce huwa hayyun fi sama'ir rabi'a, annabi Idris yana bisa ta huɗu yana raye au sadisa ko kuma sama ta shidda. Ulaika.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. الله أكبر. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
To Allah ya ce duk waɗannan annabawa da an ka ba da kissa su tun daga farkon kissa, ulaika allazina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna daga cikin waɗanda Allah ya ni'ima zuwa gare su, minan nabiyina, daga cikin annabawa, min zuriyati Adam, akwai daga cikin zuriyar Adam kamar Idris, wa mimma hamalna ma'a Nuh, kuma akwai daga cikin waɗanda mun ka hawa cikin jirgin ya ta da Nuh kamar Ibrahim, abin nan Ibnu Sam dan Sam, wa min zuriyati Ibrahim, kuma akwai daga cikin zuriyar Ibrahim Isma'ila kamar Isma'ila wa Ishaqa da Ishaqa wa Yaqub da Yaqub, wa min zuriyati Isra'ila, kuma akwai daga cikin zuriyar Isra'ila, wa huwa Yaqub, Yaqub shine Isra'il, ai Musa kama annabi Musa wa Harun da Haruna wa Zakariya da Yahaya da Zakariya wa Yahaya da Yahaya wa Isa da Isa. Wa mimman hadaina, daga cikin su cikin al'ummomin waɗanda annabawa waɗanda aka faɗa, daga cikin su akwai waɗanda mun ka shirya waje ta baina mun ka zaɓe su. Idza tutuli alaihim, sifa waɗanda mun ka shirya mun ka zaɓe su lokacin duk da aka karanta ayatul rahman, ayoyin sarki mai rahama zuwa gare su, kharru sujada, sai su haɗe suna sujuda, wa bukuyan suna masu kuka. Ma'ana wai sujuda ba faɗuwa ƙasa mutum ya ta sujuda ba. Akwai wanda zai zo saurarin wa'azi amma maimakon ya girmama magana Allah sai dai ya ta tunanin ai wannan wanda ke karatun nan na tsohe mashi ko yaro ne ko kaza ne.
Ana wa'azin yana tashi labari, bai girma magana Allah. To su waɗanda anna Allah in suka zo saurarin Qur'ani suna yin shiru, ba su magana, suna sauraron abin da Allah yake. In an ka faɗi na bushara na aljanna su yi kwaɗayi, in an faɗi na azaba su nemi tsari, su ce Allah ya tsare mu, suna kuka. Allah ya ce bancin waɗannan da mun ka fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai mun ka sanya halifa bayan wata halifa, wasu na mutuwa wasu na tashi. Ala ussalati, har an ka cimma mutane masu walakantar da sallah, wata ba'u shahawa, suna ta bin sha'awoyin duniya. To in mun ka dibi rayuwar mu yanzu muna cikin lokacin wanda za ka samu mutum babban mutum ne, yana jin daɗi da komi, yana nema ya kai na ya dawo na wajen neman abincin duniya, amma in ka tambaye shi menene farillan sallah bai damu da sanin su ba, menene imani bai sani ba, menene musulunci bai sani ba, menene ihsani bai sani ba. In ma an ce menene kabli da ba'adi, to wannan ba wani tambaya da za a yi mishi. Komi bai sani ba, illa in ya kai nan ga neman dukiya ya kai nan, kuma yana da damar da zai kai ko da rabin awa ne ya nemi ilimi. Kuma ma in mana imci ne zai samu ma yana mu'amala da wasu malamai masu iske shi har gida nai, amma yana ganin faɗuwar girma ne ya tambaye su gane addini. Sai dai in ya kai na an kai wannan shiri na raya duniya, ya an kai wannan, in ya kai na ko ina. Allah ya ce duk waɗanda ya zan sun bi sha'awar duniya ba su yi ƙoƙarin gane da za su kyautata sallah ba da sauran ayyukan su na ibada, fa sawfa yalquna gayya, duk wanda ya zauna haka da sannu zai cimma wani rahi wanda yake wadin fil jahannam, rafi ne na cikin wutar jahannam wanda yake shi an mazaunin sa. Allah ya kiyaye. Wanda yake an ce wannan rafi na wutar jahannama, kamar yadda ya zo ga hadisi, ita ma wutar jahannama tana roƙon Allah kada ya sanya ta cikin wannan rafi. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana wuta ta kai ƙara wajen Allah, tana cewa wani sashe daga cikin ta yana ƙunarta. Allah ya umarni ga wuta ta riƙa yin lumfashi biyu, ta yi lumfashi biyu, lumfashin nan biyu su ne an ka sanyo abin nan ga duniya, lokaci guda na ɗari, lokaci guda na zahi. Don haka kowace irin halitta lokacin ɗari sai ranta ya ɓaci. In wuta ta yi lumfashi, shi an musibar jin ɗarin da in ya buga wani ƙasa shine yake zama jaura, ko da iske ɗarin nan ya iske sai iccen ya mutu, balle mutum. Kusan nan gare mu ba yawan sanyi, amma kamar ƙasashen Turai in lokacin ɗari har ruwan kankara ake yi. Ka gani? Har sai an sare ƙofa, mutum ya rufe ƙofa ya kwanta da sai ta daɗe, sai ya samu agaji. To kuma lokacin musibar zahi, lokacin ne ake musibar zahi da rashin lafiya ta kama mutum nan take gangara. Isan karau da sauran ciwar wata. To duk lokacin ne wannan wuta Allah ya ce wanda duk sha'awar duniya ta ɗauke shi bai damu da gane da ke bauta ma Allah ba, illa in ya kai nan ya kai nan. To lalle zai ji daɗi, amma in ya mutu zai cimma wannan wurin zama, shi a wurin zamansa. Illa man taba.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
To Allah ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba kawai. Da mutum yana mu'amaloli na duniya sun ɗauke mishi hankali, bai damu da gane ibada ba, balle ko a ce ya karantar da iyalinsa. Sai yanzu yana nan yana sauraron wa'azi sai ya ji kwaram, ko da yau a ce yau mutum ya ji haka abin nan bai da kyau, ga inda mutum a makoman mutum, ya ce daga yau na bari, to yau wannan wa'azi yau ya zo gare shi. Duk abin da ya can warko Allah ba zai kama shi da wannan laifi ba. Allah yake sai dai wanda ya tuba, wannan shi kam za mu yafe masa. Wa amana, yayi imani, ya dawo ƙoƙarin gane da zai bauta ma Allah, wa amila salihan, sana yayi aiki na ƙwarai, fa ulaika yadkhuluna aljanna, waɗannan su kan za mu shigar da su aljanna. Wannan sake da sun kai za mu yahe musu abin nan sake. Wala yazlimuna shay'an, Allah ce ranar tashin kiyama ko da za mu shigar da su aljanna ba mu tauye ma kowane irin mutum ga aikin da yayi. In alhairi kai za a baka ladaka cikakka, in mugun aiki kai ga rayuwarka ta duniya har ta kare, za a zo ma da abin da rayuwar nan taka ba ta so, shine azabar wuta. Allah ya kiyaye mu. Jannatin adani.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
To Allah yake jannatin adani waɗanda ya zan rayuwar duniya ta ɗauke su, sha'awar duniya har sun ƙi kasa gane addini. Bancin sun ji wannan a hali bai da kyau, sun ka dawo ga akan ƙoƙarin gane addini. To su za mu sanya su aljannar zama allati wa'adar rahama. Kai mai yin karatu ko mai sauraron karatu, ita aljannan nan wannan wadda sarki mai rahama ya alƙawanta ma ibaduhu bayinsa birgaibi da halin hake, wanda yake ba su ganta ba amma ya alƙawalin zai ba su ita. Innahu kana wa'dahu matiya, alƙawalin Allah ya zan abin zuwa ne, zai zo da ita. An ce ranar tashin kiyama masu imani za su tambayi Allah, ya Allah ina aljanna wadda ka alkawanta muna? Allah ya ce gata. Allah ya ce la yasma'una fiha lagawan, baka jin magana banza cikin aljanna, a shararanci babu wannan. Sannan baka tunanin in na yi kaza zunubi ne, ko in na yi kaza haram, ko in na yi kaza makaruhi, ko in na yi kaza kahirci, babu wannan. Illa salama, sai dai magana mai kyau tsakanin yan aljanna da yan aljanna, gaisuwa salamu alaikum salamu alaikum. Wala hum rizquhum, sannan arzikin yan aljanna ya tabbata fiha cikin aljanna din, bukuratan wa ashiya, safiya da maraice. Ba kamar rayuwar duniya ba ne. Rayuwar duniya komi sha'awar kaga 'ya'yan itace, za a cimma 'ya'yan itacen da ake so wani lokaci ba su, domin ba su nuna ba. Wani lokaci kuma sun fara hure sun fara ɗiyan ba su nuna ba, sai ka jira. To aljanna babu wannan, kullum ninanni ne, babu wutun abin nan, babu wutun cewa sai sun nuna ko wani lokaci a ce babu su. Sannan jin daɗin nan ba ka tunanin ka wuce ka bashi ko ya wuce ya bakka. Babu tsufa, babu mutuwa, babu baƙin ciki, babu abin nan, babu talauci, babu wani hasada. Jin daɗi ne ga yana har abada. Allah ya ce faɗin aljanna ko kamar faɗin sama da ƙasa ne. Sannan ita aljanna ba wai kamar rayuwar duniya ba ne, domin abin nan hawan mashin, hawan mota ko da jirgin sama duk wahala ne, domin sai an samu mai tuƙi ya kula da yadda zai tafiyar da su. Aljanna an ce kushin ne mutum zai hau ta kai shi duk inda yake so, kuma kowane da nashi arzikin, nama ne, sutura ne, duk gaya nan. Sannan bancin wannan ga 'yan matan hulul, sannan ga ƙoramu huɗu waɗanda yake akwai na ruwa, akwai na zuma, ga na madara, sannan ga na giya, wanda yake duk sun saba mana duniya, domin ƙoramun nan huɗu sun saba ma duk ni'imar duniya. A ko da nono mutum ke sha, sha madara yake daɗi yake ji. Madara tana hita ne tsakanin tumbin nage da jininta, wanda yake a tace madaran nan ga nage shi a samun lahiyarta, bare shi cuta ne, shi kake sha ka ji daɗi. Abin nan ƙazanta ne, domin yana hita tsakanin tumbi da jini. Aljanna ba haka ba ne, ƙorama ce mai bubbuga da wannan. Sannan madara, sannan zuma ba kamar ta duniya ba ce, domin zumar duniya ƙazanta ce, domin wani ƙwaro ne ke ciwo abinci, a zo a yi mai gida ko gindin duci ko saman icce, ya in ya ji ya ƙoshi ya zo ya bayan gari, a zo a kwashe abincin a sha. Shine zumar duniya. Mutum ya sha ce yana jin daɗi, ƙazanta ne, ba kamar zuma aljanna ba ce. Zuma aljanna bubbuga take yi ga abin nan, ga ƙorama. Sannan ga giya, giyar aljanna ba kamar giyar duniya ba ce, domin giyar duniya wadda ma waɗanda ke ganin kansu su manyan mutane ne suna shan ta, kamar abin nan wuski ko fita ko watan wannan, ana yin ta ne da dabino da inabi, waɗanda yake itacen ita abin nan ɗayan itace ne suna tsira bisa bayan ƙasa ne. Waɗanda yake talakawan abin nan masu saƙo suna sha burkutu, abin nan ana yin ta ne da dawa, kamar bammi ana yin ta ne da kwakwa. Wadda yake giya aljanna ga ƙorama ne take buga, ba 'ya'yan itace ba ne. Sannan duk cikin aljanna ni'ima guda ne an ka saukar duniya, wadda yake duk rayuwar ɗan adam ba ta yiwuwa sai da ita, su ne ruwa. Duk in ka diba jin daɗinmu da suturunmu da duk abin da mun ga dama ta hanyar ruwa ne. Duk abin da kan mallaka ga ƙasa, in an ka ce ga gari babu ruwa, dole a cire a baggare. Gidaje ku ba a iya ɗaukar su, a ce bari in ɗauke gidana in na sanya aza, dole dai ka bashi. Eh? Shi ke nan. Ba gini, komi da ruwa in ka diba, komi da ruwa ne. To ni'ima ce guda wadda an kai da aljanna. Sannan a aliyya wanda yake maɗaukaki, wanda yake har mutanen ƙarshe ya an faɗi kissa waɗannan annabawa za a yabe su domin mutanen ƙwarai ne, kuma tun duniya 'yan aljanna ne. Wazkur fil kitabi Musa.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Wazkur Fil kitabi Musa, kuma ka ambaci kissa Annabi Musa cikin littafi wanda ke an aiko shi zuwa ga Fir'auna. Innahu kana mukhlisa, haqiqa shi Annabi Musa mai tsarki ne, wa kana rasulan, kuma annabi ne, nabiyan, kuma annabin Allah ne, da manzo ne kuma annabi ne. Wa nadainahu, Allah ce mun kire shi, bi kaulihi, game da kiran Allah, yana cewa ya Musa inni ana Allah, ya kai Annabi Musa ni ne Allah, lokacin da Annabi Musa ya baro Madayyan za a Misira. Wa qarrabnahu najiya, Allah ce mun kusanto da Annabi Musa domin asiri. Wa habna lahu min rahmatina.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Ta wa habna lahu min rahmatina, sannan mun ka bayar ga Annabi Musa game da rahaman mu akahu Harun, mun ka bashi dan uwan shi Harun nabiyyan, mun ka sanya shi ma annabi ne, domin shi ma Harun da yana tare da Fir'auna. Lokacin da aka aiko Annabi Musa ya roƙi a bashi dama ya zan Harun ya zan tare da shi a sai kira domin ga ya cikin Fir'auna ya dawo zuwa ga Annabi Musa. Allah ya ce game da rahama tamu mun ka bashi Harun kuma zan mun sa shi annabi ne shi Haruna din. Wa zikr fil kitabi Isma'il.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Wa zikr fil kitabi Isma'il, kuma ka ambaci kissa annabi Isma'il cikin littafi. Innahu kana siddiqan, shi annabi Isma'il ya zama mai gaskantawa ne alwa'd ga wa'adi. Wa kana rasulan, kuma ya zama annabi ne, nabiyan, wa kana rasulan, ya zama manzo ne, nabiyan, kuma annabi ne. A domin rasulullahi daban, annabin Allah daban. Annabi wanda yake an saukan mai da wahayi ba a yadda ba kowa ba sai dai ya aiki da shi kawai. Rasulullahi wanda yake an saukan mai da wahayi, ko da matarsa an kace ya faɗa ma ta yi aiki da wannan umarnin wanda yake daga Allah, to ya zan rasulullah. Wa kana ya'muru ahlahu, shi annabi Isma'ila ya zan yana horon iyalin shi bi salatin da tsaye da sallah, wa zakatin da ba da zakka. Wa kana inda rabbihi marliya, annabi Isma'ila ya zan yardadde ne wajen ubangijinsa. Wa fil kitabi Idris.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا.
Wa fil kitabi Idris, kuma ka ambaci kissa annabi Idris cikin littafi. Innahu kana siddiqa, shi annabi Idris ya zama mai gaskiya ne, nabiyan, kuma annabi ne. Wa rafa'nahu, Allah ce mun daukaki annabi Idris makana aliyan, bagire maɗaukaki. Abin da mai sharhi ya ce huwa hayyun fi sama'ir rabi'a, annabi Idris yana bisa ta huɗu yana raye, au sadisa, ko kuma sama ta shidda. Ulaika.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. الله أكبر. وخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
To Allah ya ce duk waɗannan annabawa da an ka ba da kissa su tun daga farkon kissa, ulaika allazina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna daga cikin waɗanda Allah ya ni'ima zuwa gare su, minan nabiyina, daga cikin annabawa, min zuriyati Adam, akwai daga cikin zuriyar Adam kamar Idris, wa mimma hamalna ma'a Nuh, kuma akwai daga cikin waɗanda mun ka hawa cikin jirgin ya ta da Nuh kamar Ibrahim, abin nan Ibnu Sam, dan Sam. Wa min zuriyati Ibrahim, kuma akwai daga cikin zuriyar Ibrahim Isma'ila, kamar Isma'ila, wa Ishaqa da Ishaqa, wa Yaqub da Yaqub. Wa min zuriyati Isra'ila, kuma akwai daga cikin zuriyar Isra'ila, wa huwa Yaqub, Yaqub shine Isra'ila.